Da ɓoye. Saboda haka, wayanda ake wa albishir ɗin musulmi ne masu imani da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ciki da bai. In ka musuluncin za a yi, to ba magana shantakewa ba ce. Allazina ya'maluna salihat su ne waɗanda suke aiki nagari. To me ya albishir ɗin? Allah ya ce, anna lahum ajran kabira. Tabbas, muminan nan musulmi masu aiki nagari suna da wani irin lada babba, in ji Allah. Jama'a, duk wanda za ka wa kwatanci a duniya ka ce rungume mene ƙato, sai ce ya kai kaman dutsen Bima ko dutsen gari kaza. To duniya gaba ɗaya da duwatsunta da tuddanta da ruwa da tudu da gangare, a gurin Allah ba ta kai nauyin fuka-fikin sauro ba. To sai Allah ya nuna waɗanda zai baiwa lada babba, kuma wanda ya ce babba ɗin Allah ne, mahaliccin kowa da komai, wanda duniya gaba ɗaya ba ta kai nauyin fuka-fikin sauro a wajensa ba. Suna da lada babba, Allah ka ba mu. Jama'a, ɗan adam fa in ya yarda da musulunci ba mu faɗa matsala. In ka ga ɗan adam na cikin matsala, to ciki ba kyau. Ko ya yi tatar-tatar a waje, in cikin ba kyau, ya yi bai yi ba. Saboda haka jama'a, wannan taro na wace ƙungiya ce? Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna Al-Munazzama Al-Islamiyya allati assasaha Sheikh Ismaila Idris, fasarat munazzama mutaramiyatul atraf. Na san sanda malam yake karantar da mu ba ma wuce mu biyar ko bakwai a gidan Alhaji Lawal Mai Suga. Duk girman birnin Jos ma bai isa mu fito waje ba. Lokacin nan ‘yan ɗariƙun Tijjaniya, Ƙadiriya, Shi'a ma sun fara zuwa suna ‘yan barzaniya. Sun ruɗi ƙwaƙwalwar mutane, sun mantar da su Allah, har suna ɗaukar wani a cikinsu su ce Allahnsu. Ana da labarin hakan ko an manta? An ce an yanke wani ma hukuncin kisa a Kano. Ko ba a yi ba? Kuma an yi lokacin da liman za ka same shi matarsa ‘yar bori kafin kafuwar Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna a wannan yanayin. Ko ba a yi ba? An yi lokacin da a kasuwoyinmu mutum zai fito da wuƙa, ana kiransa kufe gere. Ana mai kiɗa, yana rawa, yana zarya, ya ɗaga wuƙa, ya yi wa mutane ba duhu, ya ce ya burma ta a cikinsa, tunda sun yadda sai su ga kama haka ne. Ko kufe gere ba sa sukan cikinsu. Allah ji kan Ashek Alhaji Abubakar Mahmud Gumi, da ya zo ya fara wa'azi da Alƙur'ani da hadisi, sai ya ce ƙarya suke yi, idan da gaske ne shi su ba shi wuƙar ya daɓa a cikin a gani ko za ta shiga ko ba za ta shiga ba. Kun san ya taɓa faɗan haka? To sun bashin su kufe gere an ji kunya, Cikin aikin dukawa a kasuwoyi akwai ɗinkin laya da guru da kambu. Masu shekaru irin nawa ko yayinmu ko fiye da haka ko ƙannanmu da ba mu girme musu da yawa ba sun san haka. Haka ne? To, da yake wa'azi ne ke gyara al'umma, sai Ubangiji ya saukar a cikin Alƙur'ani mai girma, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Jama'a, me ya kawo mu Abuja? Wa'azi da manufar mu rayar da ilimi na shaidawa la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a fagen rayuwa duka. Jama'a, ba wannan ne ya kawo mu ba? Kaga wannan mu ba, banda shirka a namu, banda tsubbu, banda ƙarya, banda yaudara, banda shantakewa ba aiki, kuma da ƙwazon aikin, da tsayawa a yi wa'azin, da haddace Alƙur'ani, da sanin fiƙihu, da sanin tarihi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in ka ga mutum ya samu wani lada a lahira, to dan Allah ya yi. Ko in ya yi dan duniya, shi ma duk da shi. Sharrun nasi man azhaba dinahu li duniya ghairi. Mugun mutum shine wanda ya tafiyar da addininsa a banza. In an bincika me yasa yake haka, a ce dan duniyar waninsa yake. To, mu mun yi arziki, ni Allah ya haɗa ni da mutanen kirki, ‘yan Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. In na gan ku kun kai miliyan, to na yarda da ku. To saya kuka yi, ni ma saya na yi. Da muka taho a tsarin Izala ɗin nan, ɗaiɗaiwa muka taho ko da shugabanci? Wa kuka ce kun wa mubaya'a? Ni ne? To mu namu, kun ga yadda nake tafiya, nake shuka, nake gona, na yi awa 36 daga tasowa ta daga Makka zartowa zuwa nan, ina aiki wurjanjan. Da gani banda ni a wajen sukar rauni. Ko? Ku tambayi Sheikh Yusuf Sambo da Sheikh Sa'id Hassan Jingir. Alhaji Sani ɗan Alhaji Yahaya Jingir rarrauna ne. To da Sheikh Sa'id Hassan Jingir da Sheikh Yusuf Sambo, ku taka sannu-sannu. Jama'a, taron nan siyasar PDP ce ta tara, siyasar APC ce ta tara. Ku dinga tuna min siyasosin. Siyasar NNPP ne ta tara. To, na yi wutiri. Sauran su suka tara mu. Sunan ƙungiyarmu me? Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna. To sai kuka ce kun mun mubaya'a. To na karɓi mubaya'a. Dan da haka in wani yana ganin wane fasiki ne, wane gurgu ne, wane, to ba Izala ce ta tara wancan taron ba.
Mu yi magana akan namu. Idan ku akan namu ne, in kuma da gaske ne, to kun ce kun mun mubaya'a, to ba ku da sauran dabara. In addini za ku bi, inda Allah ya fahimtar da ni, na je, taku ta faɗi. Haka ne, sadaka karkarwa a filin taro ba ta yi ba. Kun ganni nan? Wallahi tallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa. Siyasun Najeriya ban gama yanke shawarar wacce za mu zaɓa ba wallahi. To a kiyayi tadda na gaba wuce ba kyau. In ka wayi gari ba ka da ɗa'a, ka yi asara. Kar ku zo ku buga wa mutane ƙwaƙwalwa. Jama'a, kun yarda da mubaya'an nan? To, saura aiki. Allah ka ɗora ni akan daidai. Allah ka hana mu kuskure. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka ba mu iko mu zaɓe lafiya. Allah ka sa mu zaɓi naka. Mun tabbatar kuma kai ka san shi. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم.
Alhamdulillah, mun saurari uban tafiya, uban gayya, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa da ƙasa, kuma khalifa na marigaya Sheikh Ismail Idris, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi. Sai gobe in Allah ya kai mu, za mu haɗu a babban ɗakin taro na duniya, International Conference Center, da yake nan Abuja, da safe ƙarfe 9 insha Allahu ta'ala, domin ƙaddamar da wannan asusu na neman taimako na raya ilimi da ilmantarwa.
Baya ta haihu, ta haifo alheri. Mun baiwa shugabanninmu sanarwar za mu yi mitin daga tashi yanzu. To maluma sun ɗan safa lokacin da muka so mu tashi. Da haka taronmu sai ƙarfe 7 gobe, insha Allah.
To alhamdulillah, taro na waɗanda suka saba shiga taro na ƙasa shine Fadilatu Sheikh ya ambata ƙarfe 7, sauran jama'a kuma a halarci wancan ɗakin taro International Conference Center ƙarfe 9 na safe domin ɗorawa na abin da ya kawo mu na ƙaddamar da asusu na gidauniyar raya ilimi da ilmantarwa. Allah ya kai mu lafiya, Allah ya ba mu alkhairi. صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Taro da za a yi da shugabanni na jihohi kuma a nan ɗakin taro na wannan masallaci ne za a yi wannan taro insha Allah gobe ƙarfe 7. Wancan kuma taro na ƙaddamar da neman taimako a International Conference Center ƙarfe 9 na safe in Allah ya kai mu. Allah ya kai mu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.